Yau ma ga mu ɗauke da wata sabuwar dama na samun kuɗi a intanet wanda ake kira Go E1 New Life. A wannan sabuwar dama ce duka-duka a lokacin da ke muku wannan magana ko wata ɗaya bata yi ba, amma ta yi sati 3, ana cikin sati na uku kenan. To me yasa muka ƙaro muku da wannan kasuwancin akan waɗanda kuka sani na 5 da Holybus? A dalili shine a duniyar samun rufin asiri, masana harkar kuɗi sun tabbatar da cewa idan kana son arziki da rufin asiri, to dole ne a ce kana da hanyoyin shigowar kuɗi a mabambanta, akalla guda 10 ko guda 10. To wannan dalili ne ya sa muka kawo muku. Sannan dalili na biyu kuma shine mun tsaya ne mun yi bincike tsawon waɗannan satuttuka guda 3, sai da muka tabbatar da cewa shi wannan sabon kasuwanci na Go E1 New Life ya cika dukkan sharuɗan da ake buƙata a kasuwancin taimakekeniyar juna, wato network marketing, ya cika. To yana tsarin su ne. Ga yadda shirin yake. Shi wannan shiri ana fara shi ne da dala 30. A dala 25 ne ake zuba, amma akwai dala 5 wadda suke tafiya zuwa wurin admin charges da kuma ainihin gas fee. To abu na biyu kuma, shi yana amfani da Bitcoin, kuma kowannen mu ya sani shi Bitcoin shi ne mafi darajan cryptocurrency da muke da su a yanzu. To abu na uku kuma, in ka shigo shi ka rijista ka biya kuɗin activation ɗin nan, to abin da ake buƙata kawai ka jawo mutane biyu kacal su shigo ciki. Su kuma waɗannan mutane biyu, lokacin da za su shigo, su ma ka gaya musu za su ja mutane biyu, ba mutane huɗu ba kenan. To su ma lokacin da suka je suka gaya mutanen su huɗu ɗin nan za su jawo, za su gaya musu za su ja mutane biyu. To da zarar mutane hudun nan na ƙarshe sun ja mutane biyu takwas, to kai da ka fara kira za ka fara jin dala 25 biyar suna sauka a cikin Bitcoin wallet address ɗinka ko address ɗinki, har sai an baka ko an baki dala 175. Dala 200 ne in aka yi dala 25 sau takwas, amma dala 25 ɗin ƙarshe tana tafiya ne, za a sake juya maka ita kuma a second cycle. To sannan kuma wani abu, ana biyan wannan kuɗi ne kai tsaye, baka bukatan ko baka bukatan withdrawal. Da zaran ka zo ka rijista, dama za ka sa Bitcoin wallet address ɗinka ko Bitcoin wallet address ɗinki. To da an kai wannan mataki na mutum takwas nan, za ka fara ji ko za ki fara jin waɗannan daloli suna sauka insha Allah. To sannan kuma suna amfani da AI, wato artificial intelligence, kirkirar basira. Wani lokaci ko ka kira mutane ko ba kira mutane ban ka rajista, shi AI din yakan jefa mutane abin da ake kira spill over, wato kana zaune kawai sai ga an turo maka mutum ko an turo maka wani dai a ƙarƙashin ka. Amma wannan wani abu ne na takin sa'a, ba kowa ne ke samun shi ba. Ana samu, in mutum ya sa'a yana samu, amma ba kowa ke samu ba, amma dai ana samu. Wannan shi yake cin abubuwan da suke da daɗi ma cikin wannan shiri. To yanzu bari mu je ku ga irin shaidan waɗanda suka fara wannan kasuwanci da abin da suka samu. Ga jagora da cikin jagoran da suka fara wannan kasuwanci a lokacin da kowa ke jin tsoron ya jaraba, su suka jaraba suka tabbatar mana, sannan kuma waɗansu suka biyo baya daga bayan mu muka biyo baya. Ga abin da yake cewa.
Alhamdulillahi Allah, alhamdulillahi Allah. Ana ce muku wannan project alkhairi ne, kuna wasa ko? To yau kwana na 5 da shiga, amma ku kalli nasarar da na samu. Har na samu dala 1,022. Wasu suna cewa wai dalar gaske ce, wai ana cirewa. Kayi. Lalle ma naka wasa ne. To bari ka ji yadda tsarin yake. Adashi ne ake haɗa ku kai da mutum bakwai. Idan ɗaukan ka ya zo, wallet address ɗinka direct za su rinƙa tura maka. Idan sun turo kuɗi, direct robot zai yi kwana da shi ya dawo zuwa wallet ɗinka. Don haka bari ku ga ikon Allah, bari na shigar muku exchanger ta da na yi receiving wannan abu. Yawwa, da farko bari na shigar muku Bitget. Bitget. A ciki nake receiving ɗin Bitcoin ɗina. Kuna gani? Sorry. Yawwa. To bari mu shiga wajen inda za mu ga history. Yawwa, kun ga history? Wannan shine Bitcoin ɗin da na yi receiving. Gashi nan tun daga nan har zuwa nan, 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 duka wannan Bitcoin ɗin na yi receiving ɗin shi. Gashi nan, ka lissafa 0.00113632 sau kusan sau 20. Bidiyon ne bana so ya tsayi. To saboda haka shine abin da na yi receiving, kuma alhamdulillahi na cire wasu kaso, wani na siyar na mayar da shi naira, wani kuma na tura Binance. Yanzu bari na shiga Binance ita ku gani. Kun gani? Kun ga total abin da nake da shi dala 300. Bitcoin ɗin da na turo shi nan na yi converting ɗin shi ya koma dala. Kun ga 290. Kun ga nan? To sirri ne dai, amma sai na nuna muku saboda masu cewa project ɗin nan wai gaske ne kuwa. To don su nake so na ƙure. Ga account ɗin da na ware nake sa kuɗin wannan harkar. Tsaya ku gani. Tsaya ku ga ikon Allah. Kun gani? Kun gani? Ku kalla don Allah don Annabi, 995,000. Wallahi azim wannan kuɗin gaba ɗaya wallahi a kwana 5 na same shi a wannan project. Saboda haka kada ka tsaya a baya, ka zo a yi harkar nan da kai. Harka ce ta arziki kuma ba scam ba ne.
Networking ne alaji mai sauƙin gaske. Mutane biyu tak za ka gayyato. Idan ka gayyato biyun nan, su ma su gayyato bibbiyun su. Kun fahimta? Don haka idan ma kuma ka ce kai baka da jama'a, ba za ka gayyaci kowa ba, za ka iya kana zaune spill over za ta rinƙa faɗo maka. Ka ga mutum biyar a ƙasan ka, mutum 10. Akwai wata downline ɗina, kwanan ta 2 wallahi aka sauke mata mutane 10 spill over. Ka tsaya kai komai aka kawo scam ne. To mu dai alhamdulillahi muna ganin alkhairin wannan har masha Allah. Saboda haka a ƙarshe ina mai tabbatar muku wannan project sai ya canja wa mutane rayuwa. Don haka yan uwa, a daure a shiga wannan project mai albarka.
To ga waɗanda suke son ƙarin bayani dangane da wannan kasuwanci, ko don su fara shi ko don su yi tambayoyi, za su iya tuntuɓa ta a lambar waya 08029153147 amma WhatsApp.